Salamu alaikum. Dakarun sojin Najeriya sun ce sun ƙara ceto mata da yara daga dajin Sambisa waɗanda mayaƙan Boko Haram suka sace. Har yanzu yara sama da 200,000 ne suke fama da matsanancin rashin isasshen abinci a can ƙasar Somalia. An rufe cibiyar kula da masu zazzaɓin Ebola a can ƙasar Liberia wadda Amurka take jagoranta a daidai wannan lokaci da ƙasar ke samun nasara da rashin Ebola. Tsohon shugaban Ivory Coast Laurent Gbagbo yana jiran shari'a a gaban kotun bin kadin manyan laifuka na ƙasa da ƙasa, kuma masu goyon bayan shi na ci gaba da bashi taimako. A ƙarshe, gwamnatin Zimbabwe fa ta rufe Telecel, wani kamfanin waya kenan wanda shine na biyu a mafi girma a duk ƙasar, saboda keta wasu dokoki. Salamu alaikum.